Sunna, biɗa, biɗa, biɗa. Wa ke kare ahli sunna malamai a Najeriya? Wa ya ishe mu? Wane ne wakilinmu? Wa muka dogara da shi?
Idan kana aikata wannan zunubin, na farko Allah ya yi alkawarin ba zai yafe maka ba, sannan zai saka ka a wuta, sannan in ka shiga wutan ba zai fitar da kai ba har abada, za ka dawwama ne a cikin wannan wuta. Jama'a, duk wani bidiyo da ka san mun taɓa yi, ba bidiyon da ya kai wannan muhimmanci. A yaɗa shi ko ina zuwa ga 'yan uwa musulmi su san wannan haɗarin. Kar ka sake a same ka daga cikin wannan laifin. Idan ka sake, wallahi ka yi asaran da a duniya kaf baka taɓa yin irinta ba, kuma ba wata asaran wadda tafi wannan jama'a. Da haka duk abin da ake wa bidiyo ya shiga al'ummar musulmi, jama'a muna addu'a ta musamman, duk wanda ya hidiman yaɗa wannan bidiyo, Allah ya mishi albarka, Allah ya tsare shi daga wutan jahannama. Jama'a, I like, I sharing, I tweeting, a hau kan bidiyon nan a sa sound ɗin kowa ya hau a TikTok ɗin shi da dukkanin wani platform. Ina fata an fahimta, a yaɗa ko ina duk musulmi ya ji. Matuƙar kana aikata wannan aikin, aljanna ta haramta gare ka, sannan alkawarin shiga wuta ma ta tabbata gare ka, sannan rashin fita a cikin wutan za ka dawwama ne a ciki, shi ma ta tabbata jama'a. Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu. Jama'a, duk wanda ya rasa wannan ya rasa komai a duniya. Duk abin da ka samu sunan shi banza har sai in ka samu wannan. Sannan mafi security shine ka samu security, ma'ana tsaro. Kada ka sake a same ka daga cikin masu aikata wannan aikin, to ka samu tsaro babba insha Allahu. Jama'a, duk karatun da muke koya muku, yadda ake bauta ma Allah, yadda ake kaza, yadda ake kaza, biyayyen iyaye da sauransu ko da mu'amalar da mutane da addu'o'i ko, matuƙar ka rasa wannan, wallahi tallahi ba abun da waɗannan karatun da su amfana maka da shi kaf, ba a wani amfanin su sai inda wannan. Jama'a, wannan shine malamai suke kiran shi da akida, ko ka ji sun ce maka tauhidi. Me ake nufi da tauhidi? Shine tsarkake Ubangiji wurin bauta, ba a haɗa shi da kowa. Haka za mu yi magana ne akan shirka. Malam ya ce alkabiratul ula, babban zunubi wadda tafi kowace a duniya ta farko, ita ce ashirku billah, yin shirka da Allah. Jama'a, me ake nufi da shirka da Allah? Shine haɗa Allah da wani. Kana bauta ma Allah, amma kuma kana ɗaukan nau'in bauta kana miƙa a wani ma. Misali, kamar mai zuwa wurin boka, kun ga ya yarda da Allah, musulmi ne zaka samu, kuma yake zuwa wurin boka kuma ya yarda ma da boka, wannan mushriki ne matuƙar ya gaskata shi. To don haka shirka shine haɗa Allah da wani a wurin bauta, ko kuma ka ɗauko wani sifa na Ubangiji ka ba a wani. Duk abin da ya tabbata na Allah ne, sai ka ɗauka ka miƙa a wani halitta kowaye, shikenan daga wannan ranar ka zama mushriki. Shi ma wannan halittan in ya yadda ya cancanta da wannan abin da ka bashi na Allah, shi ma ya zama mushriki jama'a. Kafiri, dukkaninku kun zamo arna. Allah Maɗaukakin sarki kuma ya tsare mana imanin mu jama'a. Don haka wani babban malami ya rubuta littafi ya sa mata al'aqidatu awwalun, ma'ana akida ita ce farko. Duk abin da kai in dai ka rasa akida ka lalace. Jama'a ku duba, duk biyayyanka ga iyayenka, duk yadda mu'amala tsakaninka da 'yan angonku suna yabonka kai mutumin kirki, duk ko meye ne na nagartanka, ko meye ne, wallahi matuƙar ka rasa kaɗaita Allah aka same ka da shirka, baka da tauhidi, na rantse da Allah a banza ne, kuma kai ba mutum nagari ba ne. Da haka abu na farko da ake nema a wurin mutum nagari shine ya daidaita da Allah. Bayan Allah sai wa? Sai Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Bayan wannan fa sai ka biyo iyaye da makamantansu, ka ta tafiya, ka ta tafiya. Amma farko Allah. Duk wanda ya samu matsala tsakanin shi da Allah, shine ya samu matsala a tauhidi kenan, ya lalace, ya kaɗe, duk abin da ya banza ne. Da haka akidan nan game da Allah ita ce farko jama'a. Da haka ba na son mu tsawaita. Aya ta farko, Allah Maɗaukakin sarki ke cewa inna Allaha la yaghfiru an yushrika bihi. Allah baya gafarta ma wadda ya shirka da shi, ya haɗa Allah da wani da shi. Allah ya ce ba zan yafe ba. Sannan sai Allah ya ce wa yaghfir ma duna zalika liman yasha. Amma duk wani laifi da za a yi ma Ubangiji zai iya yafewa.
Ga wanda ya so, amma in dai shirka kai, Allah ce ba zan yafe ba. Tana nan cikin Suratul Nisa aya ta 48. Wa qala ta'ala, sannan Allah madaukakin sarki ke cewa inna shirka la zulmun azim a cikin Suratul Luqman. Jama'a, Allah ya ce shirka ita ce babban zalunci. Duk wani zalunci da ka taba ji a duniya gaba ɗaya, babu zaluncin da ta kai shirka kaf. Yasa na ce yana da muhimmanci a yada bidiyon, musulmi su san wannan. Sannan kuma Allah maɗaukakin sarki yake faɗi a cikin wata sura ɗin, innahu man yushrik billah. Allah ya ce haƙiƙa duk wanda ya shirka da Allah, faqad harrama Allahu alaihi aljanna, haƙiƙa Allah zai haramta mishi aljanna, wa ma'awahu nar, sakamakonsa shine wuta. Allah zai maka sakamako da wutan jahannama. Allah maɗaukakin sarki ya tsare mu jama'a. Malam ya ce wal ayatu fi zalika kathiratun. Ayoyin Alƙur'ani game da narkon azaba da gargaɗi game da shirka, malam ya ce ayoyi ne da yawa a cikin Alƙur'ani. Jama'a, ba ku san wani abu ba, dukkanin annabawa da kake jin labarin su kaf, annabawan Allah sun yi da'awa ne akan cewa kada a yi shirka, a tabbatar da bauta ma Allah kaɗai, kada a bauta ma Allah, kada a bauta a kowa sai Allah. Ku fahimta. Don haka Alƙur'ani ba mu labarin cewa walaƙad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an ibudullah wajtanibu tagut. Allah ya ce dukkanin waɗannan manzanni, dukkanin annabawan shi kaf sun yi kira ne zuwa ga a ainihin bauta ma Allah kaɗai, a nisanci duk wani wadda ba Allah ba wurin bauta, kada a sake a bashi, kada a sake a bauta mishi. Wannan shine umumi, ma'ana gamewa na da'awan annabawa gaba ɗaya sun yi kira ne akan wannan, dukkaninsu tuka gaba ɗaya akan tauhidi ne, a kaɗai ta Allah, a tabbatarwa da Allah bauta shi kaɗai. Da haka jama'a sai kowa ya kiyaye. To ka iya ce min, to malam, menene misalan waɗannan shirka ɗin ne? Zan kawo maka misali insha Allahu. Sannan ina so in taɓo hadisi ko da ɗan kaɗan ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake faɗi a cikin wani hadisi, iyyakum wa shirk. Annabi ya ce wallahi na hane ku ko a hirɗinku game da shirka. Amma anan sai annabi ya ce al'asgar, ƙaramar shirka, sai ya ambaci riya. Amma dai annabi ya ce na hane ku a hirɗinku game da shirka. Sannan kuma a cikin wani hadisi manzala ya ce man baddala dinahu faqtuluhu, duk wanda ya bar addinin shi, manzala ya ce ku kashe shi, ku kashe shi. To me alakan shirka da wannan hadisin shine duk wanda ya bar addinin musulunci, kowane addini ya shiga, to ba addinin Allah ba ce, addinin shirka ka shiga. Dole za a ji a samu shirkan, kana hada Allah da wani. Duk addinin da ka shiga matuƙar ba musulunci ba, musulunci ne kaɗai addinin bauta ma Allah kaɗai, ba shirka. Ka ji ma karatun da muke akan kada a yi shirka ɗin ne, to musulunci ne ke da wannan. Kun fahimta ko jama'a? Da aka ba na son in tsawaita ayo hadisai ma da yawa akan wannan. Hadisai ma da yawa. Akwai wani hadisi ma da annabi ya ambaci manya-manyan zunubai guda bakwai, sai ya fara ambaton shirka. Annabi ya ce ashirku billah. Na farko shine shirka da Allah. Allah maɗaukakin sarki ya tsare mu da zuriyar mu baki ɗaya daga ainihin aikata shirka ko zamowa mu shirkai baki ɗaya. Allah ya tsare mu. Jama'a, daga cikin misalan shirka ɗin nan zan kawo don a ƙara fahimta. Malam ya ce fa akbarul kaba'iru, fa akbarul kaba'ir, daga cikin mafi girman babban zunubi ashirku billah, shine yin shirka da Allah ta'ala maɗaukakin sarki. Wa huwa nau'ani, malam ya ce ya kasu kashi biyu ita wannan shirka da Allah ɗin. Na farko ahaduhuma shine an yaj'alullahu niddan, ka sanya ma Allah kishiya, wa ya abuda ghairahu, ka dinga bauta ma wani Allah. Misali, kana bautan Allah, kana bautan, kamar da malam ya faɗa, hajarin shine dutse. Kana bautan Allah, kana bautan shajarin shine bishiya. Waɗannan yawanci jama'a in kai ba boka ba ne ba za ka fahimci wannan karatun ba. Aka samu bokaye suna sujuda wa bishiya, aka samu bokaye suna, saboda suna mu'amala da aljanu ne, su kuma aljanun sukan tsayo a jikin bishiyar ce, sai su dinga lazumta musu sai sun yi shirka da bishiya kafin su yi musu aiki, ko kuma sai sun yi shirka da dutsen kafin su yi musu aiki. Misali jama'a, za ku ga cewar akwai ainihin wato dutse wanda za ga ana zuba masa jini, jini a dutse.
Yawancin mushrikai ne suke. To duk wanda ya mika wata jini ya yanka dan wani dutse ba dan Allah ba, kai yanka ba dan Allah ba sai dan wani aljani ko dan wani dutse, wanda ma hadisi ya tabbata ka zama kafirin mushriki arne. Allah madaukakin sarki ya tsare mu jama'a. Dan haka mutum yana bauta ma Allah a same shi yana bada nau'in bauta ga wani dutse, mutum yana bauta ma Allah a same shi yana bada wata nau'in bauta ga wani bishiya, mutum yana bauta ma Allah a same shi kuma yana ainihin miƙa wani nau'in bauta a ainihin shamsin, kamar da malam ya faɗi shine rana, au kamarin, ko kuma kana ba a wata, au nabiyin, ko kuma kana miƙa wani dangin bauta na Allah ne, Allah ne ya kaɗaita da shi a wani annabi. Kun ji ko? Har annabawa ba a ba su haƙƙin Allah. In kai haka ka zama mushriki. Annabawa kuma ba mushrikai bane, dan ba annabin da ya ce a bauta mishi ko kuma a ɗauki nau'in bauta na Ubangiji a bashi, babu shi. Au shaykhin, ko kuma ka dinga miƙa nau'in bauta na Allah zuwa ga wani shehi, au najimin, ko kuma ainihin tauraro, kana miƙa mishi nau'in bauta da ake ba ma Allah kaɗai, au malakin, au ghairu zalika, ko sarki ko ma wani koma bayan wannan. Duk abin da ka ɗauki nau'in bauta na Allah Maɗaukakin sarki ka miƙa ma wani, shikenan ka zama mushriki. Jama'a ku kiyaye, sunan Allah ba a ba a kowa, sunan na Allah ne, kuma babu wanda ya cancanta sai Allah. Haka sifan Ubangiji jama'a, haka bauta da ake yi ma Allah ba a duk wani abu. Sai sa na ce maka duk abin da yake na Allah ne, ka je ka yi karatu a babin tauhidi, za ka san me na Allah me kuma na bayi, ƙwarai da gaske. Da haka ka je ka bambance. Da haka kar ka yadda ka ba a kowa abin da yake haƙƙin Allah ne. Allah kuma ya ainihin tsare mu daga aikata haka. Jama'a, wannan shine takaitaccen bayani da na so in karanto mana a cikin littafin Kaba'ir na al-Imam Zahabi. Allah maɗaukakin sarki ya saka mishi da alkhairi. To ga wani bayani da malam yayi wanda yake da muhimmanci, shi ma mu karanta shi. Malam yace faman ashrak billah, duk wanda ya shirka da Allah, wannan maganan Zahabi ne, yace thumma mata, sannan ya mutu mushrikan, a matsayin mushriki, fa huwa min ashabin nar. Malam yace lalle fa yana daga cikin 'yan wuta qata'an, kai tsaye yanke, ko shakka babu. Duk wanda ya mutu a cikin shirka, yanzu misali jama'a, duk kiristoci gaba ɗaya, duk wani kirista da ka sani, minal awwalina wal akhirina, duk wani kirista da ka sani mushrikin kirista, mushrikin kirista masu bautan Annabi Isa tun daga na farkon su har na ƙarshe, in dai ka tabbata a wannan addinin shirkar, wallahi tallahi kana wuta. Kowa ya kai, ka mutu ko baka mutu ba, kai dan wuta ne, sai dai in ka tuba. Allah madaukakin sarki ya tsare mu daga Christianity jama'a. Malam yace kama anna wato man amana billahi mata mu'minan, kaman yadda wanda ya imani da Allah ya mutu a matsayin mumini. Ku fahimta abin da malam ke so ya nuna maka. Malam ya nuna maka tabbas in ka mutu a mushriki kai dan wuta ne, tabbas, ko shakka babu. Da wani zai yi shakka ma shi ma zama dan wutan jama'a. Kana shakkar cewa ba duka bane, ba duka bane, in ji waye? Ka zama kafiri kai ma, mushriki, arne. Allah madaukakin sarki ya tsare mu jama'a. Malam yace dan haka yadda ake da tabbacin wanda ya shirka dan wuta ne, kaman yadda kuma ake da tabbacin cewa wanda ya yi imani da Allah ya tabbatar da aiki nagari, lalle shi ma wannan fahuwa min ashabil janna, yana daga cikin 'yan aljanna. Wa in uzziba bin nari, ko da Allah maɗaukakin sarki ya azabtar da shi da wuta. Nan ana nuna maka in kai musulmi ne, to kar ka sake ka rungumo shirka. Idan ka mutu in dai ba shirka, ba shirka a cikin ayyukanka, ka mutu a matsayin musulmi ne, laifuka ne haka wanda suke na daban ka dinga yin su, kamar yadda Allah ya ce yana yafewa akan abin da ba wannan ba, to lalle ba za ka tabbata a cikin wuta ba, za a cire ka. Amma fa za ka ɗanɗana. Jama'a, a nisanci wuta ko da ta sakan ɗaya ce fa, dan ta wuce jama'a. Ko da ma wutan duniya ne fa, ya kamata fa a nemi tsari game da ita fa, bare ta lahira. Kar ka yadda ka shiga wuta. Allah kuwa, wasu na ji jahilan musulmi yan uwanmu suna cewa, ina nufin musulmi yan uwanmu, ba na nufin jahilan yan uwanmu, a'a, jahilan musulmi musulmi ne yan uwanmu. Zaka ji suna cewa to ai in ma na yi laifin ai ba zan tabbata a wuta ba. La ilaha illallah. Yanzu fa ya yadda ya dan sha wutan kenan ta wannan lokacin da Allah ya ɗiba mishi. Ba yana ce komai ba, na san masu sauraron wa'azin nan sun san me za su bashi amsa da shi. Da haka jama'a sai a kiyaye. Don haka dai anan dai ana nuna maka falalan ka guji shirka da Allah.
Yana daga cikin falalanta, ko da ka shiga wuta za a fitar da kai, matuƙar babu shirka daga cikin ayyukanka. Jama'a, waɗannan su ne takaitattun bayanai da na so na gabatar a cikin wannan littafi mai suna Kaba'ir. Allah Maɗaukakin Sarki ya sakawa.